أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan raddi ne takaitacce kan shu'umin bawa Abul Fatahi Athani Attijani na Bauchi, wanda yake gani wato shine ambasadan 'yan faidan Tijjaniya. Wannan raddi ne wanda na ɗauka daga bidiyonsa da ya yi a bara, ya sa ma take hujjojin yin maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma raddin ɗin muna sa shi a cikin kafanmu wanda muka sa ma suna a jeren giyan karatuttukanmu na raddin ɗin wanda muka sa ma takiya Raddul Auhami wal Buhtan fi Dhabbi an Aqidatil Imam. To amma shi raddi wannan na biyu ne wanda nake yi akan shi wannan bawan Allah mai yawan kankamba da suruce-suruce marasa fa'ida. Kuma na sa ma raddin suna Karambaninka, Ajalinka, Harshenka, Alƙalinka. Bisa tsari na, na yi ma kowane abokin gaba adalci jama'a, shi na bibiyi wannan bidiyon ɗin ƙafa-ƙafa, sekon-sekon, minti-minti, shi in ɗauki maganganunsa a rubuce, kada ya zamana ni na ce ya faɗi abu alhali kuwa bai faɗa ba, don in yi masa cikakken adalci. An na yi masa raddi, hannunsa ne ya kai kanshi ga halaka. In kama shi da hujjoji a bayyane, gashi kuma shi ya faɗa, abinda bai faɗa ba kuma insha Allahu na yi muku alƙawari cewa ba zan taɓa firta cewa ya faɗa ba. Shi bidiyon wanda ya yi a Nijar ɗin ya sa ma suna hujjojin yin maulidin Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi bidiyon yana da awa 1 da minti gomanni a kai. To, ala ayyi halin, cikin minti 22 na farko, na fitar masa da kafan raddi zai yi 10. Amma insha Allah na ɗaya, ɗaya kawai cikin mintuna 22 ɗin, ko ko ɗaya cikin 10 ɗin ne zan taɓa insha Allah. Randa Allah ya hore min lokaci kuma na ga ya sake kamban kuma, sai in tsugunar da shi da ɗaya kuma insha Allah. Haka mu muna tafiya ne da tsari, ba mahaukata ne mu ba, mu almajiran karatu ne, muna da lokacin ba da darussa kuma lokacin da muke neman albarkan karatu, ba ma'abotan neman a san mu da fito ana ma mutane raddi irin ka ba, Abul Fatahi. To, ɗigo na farko, shi bidiyonsa yana da minti 6. Afwan. Na'am, jama'a yi min halin afuwa. Ɗigo na farko, bidiyonsa na da minti 6 da sekon 20 da sekon 14. Wallahu alam, yake cewa duk mai maulidin Manzon Allah alama ne ga cewa Allah ya yarda da shi kuma ya ba shi tiketin shigar hadararsa. Shine na ja layi ga farko kan kalmansa hadarar Allah Ubangiji. A yayin da nake cewa wa'yancaninka istilahohi ne na shu'umci. Me yasa na ce haka? Su sufaye 'yan baɗiniyya, kaman su 'yan Tijjaniya, 'yan faidan ɗin, su suka ƙirƙiri wa'yancanin irin su istilahohin, sai su ce akwai hadarori huɗu. Ga farko akwai hadarar malakut, akwai hadarar jabarut, biye da wannan akwai hadarar lahut, kuma daga ƙarshe akwai hadarar hahut. Hahut ne wanda kaga gende ya tuɓe da zaran ya shiga jazaba, ko ko ya je ya yi halwa. An ya fita sai kaga duk abin da ya kalla, kai, Ko da alkhanzir ne ya kalla, she yana huwa, huwa, huwa da kai kamar mahaukaci, ko kamar mashayin giya, ya ce ma duk abin da ya kalla yanzu kam ra'aitu aina shuhudi suke faɗa. Wato duk abin da suka kalla shi Ubangijin ne. To irin wannan ku biyo mu bashi insha Allah, watan wataran she mun kafa sansani mun yi muhadara a kai. Amma tabbas she wato yana wajen Ubangiji. Hakan nan kuma a nan na fara wato kawo jero masa hujjoji da aya, ina istishhadi don in kai masa raddi, don irin wannan ilimi shi mu muka gada, shi ne mukan yi hujja ne da ayoyi da hadisi, kaman kuwa, kaman da salihan bayin Allah masu nagarta suka ɗauka, ba irin su ba wa'inda kome hujjansu daga cikin mafarke-mafarke she da'awa da riye-riye da ƙarerayi. A nan ne nake cewa Allahu Akbar wa sadaqallahul azim. She na fara istishhadi don kai ma wannan ɗigo kawai raddi da wata aya da ta zo a cikin Suratul A'raf, aya mai lamba 28, a yayin da Allah yake cewa, "Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun." Shin za ku faɗi ma Allah akan al'umuransa alhali kuwa kun jahilci ababan? Istifhami a ayan na zargi ne, jama'a. Haka kuma Allah yake cewa, "Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba." Wannan kuma abu ya zo da lafazin "wa man azlamu" ya zo sau tara a cikin Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah na ma mutane da yawa zargi da "wa man azlamu." Kamar mai misali, kamar wannan aya da kuma inda Allah yake cewa, "Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Wannan aya fassaran shi za ka iya cewa, shin cikin ma'abutan manya-manyan laifuffuka, laifin wa ya kai na wanda ya ƙirƙiro wa Allah ƙarya? Irin ƙirƙiran da su Abul Fatahi suka yi ma Allah kenan, a yayin da yake cewa duk mai maulidi alama ne ga cewa Allah ya yadda da shi, har ma zuwa ga cewa ya ba shi tiketin shigan hadararsa. Wa na'udhu billahi min bala'il jahli. A nan ne nake kuma istishhadi da aya na 3, a yayin da nake cewa, "Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, inna Allaha alimun bima yasna'un." Wannan kuma ya zo a Suratul Fatir, Suratu Fatir, aya na 8. Hakan nan kuma jama'a nake cewa, nake fassara ayan, shin kai manzon Allah ko kuwa kai mabiyinsa mai da'awa, shin za ka shiga halin damuwa da rashin annashawa don kallon halin wanda zuciyarsa ta ƙawata masa mummunan aikinsa, sai ya wayi gari yana kallon su kyawawa? Sani dai, ko ko in ce tabbas, Allah na ɓadda wanda ya ga dama, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama. To, sabili da haka, kada kai manzon Allah ko ku mabiyansa ma'abutan da'awa zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, tafarki mai daidai, kada zukatanku su shiga cikin ƙunci don sun bi tafarkin ɓata. Lallai, ko ko in ce tabbas, Allah masani ne ga abin da suke aikatawa, su irin su Abul Fatahi, masu ƙirƙira ma Allah ƙarerayi su ce addini ne. Shi ne na ce, ai ƙirƙira da sunan addini. Istishhadi da aya ta 4, Allah na cewa a cikin Suratul Kahfi, aya ta 103 zuwa 104, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Allah na cewa, ka faɗi ya kai manzon Allah, ya kai koko ya kai mai da'awa, shin kuna so mu labarta muku zancen mafiya asara ran gobe ƙiyoma?
Su ne wa'inda suka baro ladan kyawawar ayyukansu tun duniya, suka taɓe da wannan babban rashi, alhali kuwa suna ganin koko suna zaton cewa suna kyautata ayyuka yardaddu wajen Ubangiji irin naku. Ya kai mai biye da ni, an za ka yi min halin adalci, ko ya kasance kai ba almajiri ba ne, Allah bai mallakar da kai fahimtan gane istinbatsi da aya, ko kuwa an waninka ya yi ka gane me kan zaren, to ka yi min adalci, za ka gani abin nan ba da ra'ayi kai tsaye na faɗa ba, bincike ne, kuma abu ne wanda ake kallon shi a zahiri, ba abu ne ɓoye gare mu ba. Ga misali, han nuna ma misali dalla-dalla don ka gane. A saninka ne ko kuwa a saninki, mutanen nan sukan fara a anguwanninmu ne, maƙwabtanmu ne, wayansu daga cikinsu su ce su ne malamanmu, ko in ce suna da'awar cewa sun kai ga waliyantaka. Sai su soma ce ma mutane, a gayyato mutane su zo su karɓi addu'o'i, su ne na Allah, su ne, su ne, su ne. Da zarar an yadda da su, ana kambama musu, sai su wuce gona da iri, su wuce wannan matsayin, su ga yanzu kam sun girmi zuwa suna yi ma mutane addu'o'i banza haka kawai. Sai a zamar da abin kaman kamfani ne, a ce ai gashi waliyi wane yana kallon Manzon Allah a kowane dare a cikin mafarki. An kun yadda musu wannan shu'umcin, kun nuna wautanku, sai su tsere nan, sai su tsere nan. Don dama 419 ne, su tsere nan kuma su ce yanzu kam sun ma shige matsayin mafarkin Manzon Allah, kai suna kallon shi ma kai tsaye, su shawarce shi a dukkanin ayyukansu ko kuma a dukkanin halin da suka tsinci kansu, babba ne ko ƙarami, halin ƙunci ne ko kuma halin farin ciki. Kaman misali, ƙaryan da shi Baye Nyas, shehinsu Alkaulahi, ya taɓa faɗa cewa ya shawarci Manzon Allah har ya haɗa shi ma kai tsaye ayanan zahiran, yaqazatan la manama, ba cikin mafarki ba, gashi gashi ya haɗa Manzon Allah suka yi magana da manzona ya Rasulallah. Jama'a, ina hankali a nan? A nan ne Manzon Allah ya ce ya yadda masa ya ɗauki abin nan kujeran sarautan Kano. Ina adalci a nan? Ku yi ma kanku adalci man jama'a, kada a mayar da ku mahaukata wawaye. Hankalin nan Allah ya ba ma ɗan adam don ya mari girma da shi ne, ya karramta shi. Walaqad karramna bani Adam. Afala yatadabbaruna alquran, wa man asdaqu minallahi qila, wa man asdaqu minallahi haditha, kaman da yayi ta karrara a Suratun Nisa. To, hakan nan shine kaji she su tsere nan kuma an sun ga kambamawan yayi yawa ya kai su ga wani matsayi kuma she su ce yanzu kam sun zama wato su ne gausu. She ka ji mutum a ce masa gausu saƙalain ko kuma alqutbul maktum wal barzahu al maktum. Ubangiji na shawartar su don ya halifantar da su duniya, ya taɓe wanda ya ƙi su kuma ya rabauta wanda ya so su, yake tare da su, yake jinjina musu, yake kambamar da su. Shine nake ce muku a yau da kullum, mutanen nan ɓuya suka yi bayan cewa gashi su ne mabiyan Manzon Allah, masoyansa, don su allantar da shehunnansu da waliyansu na ƙarya. Gashi yau abu ya fita a zahiri. Saninka ne kai ɗan Najeriya, bara a Murtala Square mutanen nan suka gayyato gagarumin taro a Murtala Square, mutum miliyan 3 suna masu alfahari da shi, har wani shehinsu yake faɗi a rediyon Kaduna cewa an ba shu'umci da rashin hankalin Bawahabiye ba, duk mutanen da suka halarci wannan taron Bawahabiye ce za su wuta. Ina hankali a cikin wannan al'amari?
Shine ni kuma nake masa raddi, jama'a, da cewa to, she ya je ya ɗauki abin nan alƙalaminsa ya goge aya inda ma'abutan tafsiri galibi, ba duka ba, don ni ba irin su Abul Fatahi ba ne, masu zama kawai su yi tusa, su ci, su ƙoshi, su ce malamai sun yi ijma'i akan abu ba tare da bincike ko ɗaya ba. Amma galibi ma'abutan tafsiri, a yayin da Allah yake cewa, "Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins," har ya je ƙarshen ayan, suna cewa daga cikinsu kathiran ɗin akwai Ya'juju da Ma'juju. Kuma saninka ne kai almajiri mai neman ilimi da karatu, ka san a wani sashin hadisi manzon Allah yake cewa an bil'adam na haihuwa ga misali ɗaya, Ya'juju da Ma'juju Allah ya mallakar da su a kowane shekara mace ɗaya tana iya wato ta haifi mutum 10 daga cikinsu, don sun ninke bil'adam ninkin ba ninki, amma kuwa su ɗin ma daga cikin tsatson wato Annabi Adamu ne. To wa'incan dukansu wuta za su, me yawan ɗin ya amfanar da su? An kai kace kai waliyi ne, mujtahidi kake, abin nan istinbaɗi da yawa ake gane nagarta, to she ka je ka ce ma Allah me yasa ya sa abin nan ya jarabce su da shu'umci, kuma sakamakon su ya koma, makoman su ya koma wuta. A mari hankali jama'a, zan tsaya nan. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.